Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabta Ta, kashi na 31. Bin ɗakin Turai ce da kallo, wayan na kan kunnanta, ta ce, "I thought shi na gani, ja'irin yaron nan fitsararre. Wallahi duk familin mu babu wanda ya raina ni irin Asad." Sai kuma can ta ja tsaki ta ce, "Halan mugun haushin shi da nake ji yasa nake ganin abubuwa kamar shi. Su kuma ina yaran nan duk suka yi suka bar ɗaki haka kamar na mahaukata, ɗaki kaca-kaca kamar ba na 'yan mata ba?" Ta yi magana tana bin komi na ɗakin da kallo. Runtse idanunta ta gam, jin jikinta ga baki ɗaya a cikin na Asad. Hannun shi ɗaya na waist ɗinta don ta nan ya riƙo ta, ɗayan kuma yana kan lips ɗinta da ya mata alamun ta shiru. Tana shakan wani irin mugun ƙamshin da yake yi da ke sa jikinta yana wani irin saki kamar tana jin bacci. Ga ƙamshin numfashin shi da ke fita yana sauka akan kirjinta, akan jikinta. Wani irin sanyi ta ji, tana ji heart ɗinta na beating way too fast. Jin karan buɗe ƙofa ta fita yasa ya sauke ajiyar zuciya. A hankali yana kallon fuskar Du'a ta rintse idanunta gamgam, ko ina na jikinta na rawa. Dan sakon wardrobe ɗin akwai ray na haske da ke shigowa da ke haska ta, shi ya sanya yake iya ganin ta da kyau sosai. Ta rintsa idonta gamgam, labbanta na wani irin rawa, yana feeling yanda zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri saboda yanda take jin shi. Zufa da ya ga tana yi a goshi ya bi ta da kallo zuwa wuyanta. She looks so cute and helpless a hannun shi. Bai san me yasa ba kasa sakin ta yi, duk da ya ji Anti Turai ta fita daga ɗakin. Murya can ƙasa ta yanda daga shi sai ita za su iya ji ya ce, "Ke, buɗe idanunki." Da suka yi ɗan ja ta yi tsabagen yadda ta kankame su ta ɗauka a kan shi, tana kallon shi cike da mugun shakkar shi. Cikin wannan fuskar nashi na babu alamun wasa a cike ce, "Are you scared?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali kamar yar baby shi, idanunta na neman kawo kwalla. Murya can ciki still ba tare da ka gane yanayin shi bai ce, "Of what?" Lips ɗinta na rawa sosai kamar wata yar baby ta ce, "Of you and her." Ta nuna mai ƙofa alamun Anti Turai, don ta lura matan bata da mutunci. Her face alone is not welcoming. Cikin wata irin murya kamar ba tashi bai ce, "Kin san dama tana aikin yan yankan kai, tana sai da yara ma yan shan jini. That is why ni ma nake tsoronta. Na bata ke ta kai ki gidan yan shan jinin su kashe ki." Da wani irin sauri ta girgiza mai kai, hawaye shar ya zubo mu daga idanunta, don he sounds so brutal, brutal, zaka ɗauka da gaske yake yi. Yana kallon ta ya ce, "Hold me tight to, in ba haka ba zan bata ke ta kai ki." Bai karasa magana ba ta wani irin kankame shi da kyau, ta cusa fuskarta a kan ƙirjin shi tana kuka a hankali, jikinta ko ina na rawa. Wani irin limshe ido ya yana having one kind strange and awkward feeling da shi kanshi bai san na menene ba. Shaƙewa muryar shi yayi a hankali ya ce, "Ke, dago." Jajayen idanunta ta yi daga jikin shi, ta ɗan kalle shi a tsorace. Da shanshanyayin idanun shi yana kallon ta ya ce, Mu ɓace daga nan, kar ta gan mu." Gyaɗa mai kai ta yi da sauri tana share hawayen da bayan hannunta. Limshe ido ya buɗe a hankali ya sake ɗorawa a kanta ya ce, "Close your eyes, zan yi wani abu da zai sa mu ɓace daga nan. Ko me zaki ji, don open your eyes. Idan kika buɗe zan tura ki waje, sannan in yi ihu in faɗa mata ko in faɗa ma kowa ki kika jawo ni ɗakin ku har da sa ni a wardrobe ɗinku, sannan Anti Turai ta kai ki gidan shan jinin. Now close your eyes." Da wani irin sauri ta rintsa idanunta gamgam, tana jiran shi. Jin shi kan shi bai san wane irin evil spirit ne ya shige shi ba. Kirjinta ya bi da kallo da ta ɗaura pink towel a kai. Towel ɗin ma ya ɗan zame ya yi ƙasa kaɗan Don yana ganin saman cikakkun tsayayyun cibulanken nata. Ya bi neck ɗinta da kallo da ke jike da zufa, don babu iska ko kaɗan a wardrobe ɗin. Gashi kuma tsoron da take ji da ya sa ta ƙara keto uban zufa. A hankali ya juyar da ita, ya manna ta a jikin bangon wardrobe ɗin shi yana a jikin bangon wardrobe ɗin shi, yana ta gabanta, fuskar shi ya kai setin wuyanta. Gently ya hure mata iska akan wuyan. Wani irin yar ta ji da ya sa lips ɗinta ya fara rawa saboda iskar, sai ya sa ta ji wani sanyi akan zufan da take keto mata. A hankali ya kai babban yatsan shi ya ɗaura akan lips ɗin, yana murza lips ɗin da ke rawa, sannan ya saukar da kan shi kan wuyanta, yana shakar ƙamshin da take yi, yana wani irin shinshina ta, hancin shi na gogon skin ɗinta, sannan ya ɗago kanshi a hankali yana kallon lips ɗinta da yake murzawa da yatsun shi still. Cire yatsun ya yi, sannan a hankali yana wani irin kallon fuskarta da yadda ta rintse idanunta gamgam da ke pulling nashi more a hankali, gently, kamar wanda bai so ya yi, ya ɗora lips ɗin shi kan nata. Wani irin buɗe idanunta ta kamar an kunna globe ɗin wutar lantarki. Haɗa ido suka yi da shi da idanun shi da suka kankance kamar ba shi ba, kafin gently ya maida nashi idanun ya limshe. A hankali ya kamo duka lips ɗinta da kyau ya shiga tsotsa, yana wani irin sauƙi ajiyar zuciya kamar ya daɗe yana neman abin bai samu ba. Tun da take yau shekarunta ɗaiɗai har 21 ɗaya da watanni a duniyan nan, bata taɓa sanin something like this is exist ba. Ko novels ɗin da Yaya Hamad ke so mata tana karanta an yi sumbata, but ba a taɓa explaining abin da ake ji a sumbata ɗin ba. Dan ji take yi baki ɗaya duka gaɓoɓin jikinta sun daina aiki, idanunta ƙur har lokacin tana kallon fuskar shi yanda yake sumbatar bakin nata passionately, kamar he has been waiting for the sumbatar for a very long time. Ya kankame ta sosai, yana nishi sosai, making some weird sound tsabagen yadda sumbata ɗin ke ta tsaga mai kai. Hannun shi na shafa gefen fuskarta zuwa kanta, ribbon ɗin da ta kama gashin da shi ya wani ja, ya saki gashin yana tura hannun shi da ya ji yana nutsewa cikin silky hair ɗinta. Yana wani irin nishi mai kama da sambatu, amma a hankali yana ƙara barbaza kitson yana yamutsa su. Sako da hannun nashi yana shafa wuyanta a hankali. Tun da yake bai taɓa jin fata mai taushi irin nata ba. Wallahi jikinta zai ma iya fin na jariri taushi. A hankali ya kai hannun shi saman kirjinta ta saman towel ɗin, ba tare da ya matsa cibilanken nata ba ko damƙo su ba. Feeling how big they are. Rawa sosai hannun shi ya shiga yi kamar an jona da wani abu. So yake yi kawai ya fisge towel ɗin ya yar, ya tumurmushe cibilanke ɗin ya sha, amma yana ƙoƙarin hana kanshi. Hakan yasa ya ƙi motsi da hannun, trying to fight the temptation. Kawai ya ajiye a kansu ne, yana wani irin tura bakin cikin nata. A hankali ya fara dunkule hannun zai matsa, kawai ya ji muryar su Rahima. Da wani irin sauri ya saki bakinta tare da komawa baya da sauri yana kallonta, sai kuma ya buɗe ƙofar wardrobe ɗin ya fito da sauri. Gaban shi ya mugun tashi da ya sa ya kalli gaban wandon shi cikin wani irin kunci ya ce, "Shit." Hannun shi ya sa ciki ya gyara ta ta hanyar miƙo ta sama, ɗaura wandon shi a kanta, sannan ya yi hanyar ƙofa. Daidai suna buɗe ƙofar, ɗaure fuska ya nuna ɗakin su ya ce, "Why is ɗakin ku so dirty haka?" Duk sun da kansu ƙasa suka yi. Cikin fushi ya ce, "Kar na dawo ɗakin nan ba ku gyara shi ba." Sannan ya sa kai ya fice ɗakin amin shi ya yi har da gudu gudun shi yana shiga ya maida ƙofar ya rufe. Ganin bata ciki ya sa ya faɗa kan gadonta yana jan bargo, ya wani irin wahalallen nishi yana miƙa yana miƙa ash, sannan ya ƙanƙame kan shi, idanun shi sun yi jajir. Asad, ko ma menene, ai kai ka jawo kanka. Yana wucewa duk suka shiga ɗakin da sauransu. Anisa ta ce, "Ina Du'a da muka bari za ta shiga wanka?" Da sauri Rahima ta yi bayi, ganin babu kowa cike sa ta ce babu kowa. Ganin kamar ƙofar wardrobe nasu a buɗe ya sa Mariya ta yi wajen da sauri ta buɗe, sai ta tsaya turus tana kallon ciki. Ganin haka yasa duk sauran suka zo duk suka tsaya.
Du'a suke kallo da ke tsugunne ɗaure da towel a ƙirji, ta kife kanta a ƙafa, sai uban zufa take yi, kanta a sake yana taɓa har ƙasan wardrobe ɗin. Kallon junansu suka sai suka kwashe da uban dariya. Dukan su Mariya ta ce, "Yanzu saboda ya Asad kika laɓe a wardrobe? Jibi yanda kike uban zufa." Ɗago kanta ta yi a hankali, lips sun yi pink, sun wani kumbura saboda yanda ya tsotse su. Idanunta sun yi ja saboda kukan da ta yi. Da sauri Anisa gabanta a hannunta ta kai tana share mata hawaye, ta ce, "Wai haka kike tsoron yayan Asad? Jibi yanda kika kuka har idanunki da lips ɗinki sun kumbura. Babu abin da zai miki wallahi, ko muna nan baya dukan mu, ko mu nan baya dukan mu, shi kawai ba ruwan shi da yara ne. Sorry kin ji? Tashi ki wanke fuska, ayi ki zo na baki a bayan da zaki saka mu tafi." Anisa ta magana tana ɗago ta. Rahima ta ce, "Mariya, zo mu sauri mu gyara ɗakin nan kin ga." Gyara ɗakin suka shiga, ita kuma ta shiga bayi a hankali, ruwa ta kunna, ta tara hannuwanta, ta wanke fuskar ta, sannan ta ɗago kanta ta kalli madubi. Abin da ya faru ne yanzu just flash a mind ɗinta. Da sauri ta ɗauke kai ta fito, duk da ta zama so uncomfortable. Shiryawa duk suka yi suka fito. Ami duk suka gani a falon sama da Anti Turai suka ce, "Mom, mun tafi, a dawo lafiya. Ai gashi can duk sun cika mana gida da decoration, wai a haka ma ba su gama ba." Cike da jin daɗi Anisan ta ce, "Ai that is the best. Kuma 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 mu tafi Ami, bye." Bin su da kallo Ami tai barin Du'a da ta ga idanunta sun yi ja, kaman ta tambaye ta me yasa idanunta suka yi jan, sai kuma ta share ganin Anti Turai a wajen. Ta ɗaga musu hannu suka tafi. Sannan ta tashi ta ce, "Bari kiga na leƙa ɗaki na, tuntuni ina ɗakin babansu ina gyarawa." Ta yi magana tana yin hanyar ɗakinta. A hankali ta sa hannunta ta buɗe ƙofar ɗakin. Asad ta gani kwance kan gadonta, ya rufe da bargo yana bacci. Fuskar shi kawai ne a buɗe, yana zufa duk da uban AC da ke kunne a ɗakin. Mai da ƙofar ta yi da sauri ta rufe, ta ƙaraso ɗakin, zama ta yi a bakin gadon tana kallon shi kafin a hankali ta kai hannunta saman kan goshin shi ta ji zafi, amma zafin na cooling down ne, shi yasa yake ma zufa. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, rabon da ta sa shi a ido tun jiya da baban shi ya dawo. Ta yi bala'in kewan shi, but wai ta share shi ne saboda ya gyara kuskuren shi. Dan bakin halin shi yayi yawa, in ma haka ta mai ba zai ƙara ba 'yar mutane, ba zai ƙara 'yar mutane haka ba. Tana zaune a wajen tana goge mai zufan har ya farka a round ƙarfe 2. Buɗe idanun shi a hankali ya sauke a kanta. Da sauri ta ce, "Yi maza ka je ka shirya ka tafi Juma'a. Na ga baka da lafiya ne daman, shi yasa ban tada ka ba." Gyaɗa mata kai yayi a hankali yana tashi zaune, sai kuma a hankali ya tashi tsaye. Takalman shi ya zira ya wuce ya fita. Hanyar state yayi yana sauka, Anti Turai na fitowa daga ciki. Kafin ma ya magana ta ce, "Ni daman na san na ganka wallahi ɗazu, don ban yi tsufan da za a ce ba zan gane ka ba Asad idan na ganka." Ta yi magana tana ajiye kulan da ta ɗauko kan tebul, sannan ta taho inda yake a tsaye yana kallon gefe. A hankali ya ce, "Ina yini, anti?" Cikin fushi ta ce, "Har yanzu dai antin nan ba zai fita daga bakinka ba? Yau kwana na nawa a gidan nan?" A hankali ce, "Biyu." Wani mugun kallo ta mai ta ce, "Shine sai yau kake gaida ni shi ma dan mun haɗu? Wuce, wuce ka tafi, na san maganinka a gidan nan, ni ne daidai da kai wallahi." Kaman jira yake yi, da sauri ya wuce ta bishi da wani baƙin harara. Sai wuraren ƙarfe 4 suka baro shagon Hudayya, kowa riƙe da haɗaɗɗen dress ɗin shi. Around 5 suka dawo. Da ƙyar suka bar Du'a ta tafi gidansu shi ma don sun ga da gaske take, don koda suka ce shagon Hudayyan ta shiru duk ta wani iri, sai wani sanyi. Tana shiga a falo ta yadda jakar kayan ta wani irin fada jikin grandma da ke zaune tana waya ce shiru. Sai da grandma ta gama sannan ta dube ta ta ce, "Ya aka yi, yan mata na?" Murmushi ta ce, "Grandma, na gaji." Dariya ta ce, "So Anisa ba su san ki ke ba ki saba da irin gantalin gantalin nan ba ne. Sannu." Limshe ido ta yi ta ce, "Grandma, zan yi bacci, 6 sai ki ta da ni." Shafa fuskar ta Hajiya ta yi tana kallon ta ce, "To." Lamo ta yi jikin grandma tana jin natsuwa. She really needed it. She really needed this.
Don tun da ta zo ba a natse take ba, ta rasa me za ta yi ta daina tunanin abin da Asad ya mata. Abu kaɗan sai ta kai hannunta ta taɓa bakinta, a haka bacci ya awon gaba da ita. To masu sauraro, duka ni na ga ni ma anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.